Salamu alaikum. An kama wani matashi a ƙasar Isra'ila da ya yi yunƙurin zai kashe Benjamin Netanyahu a jiya. Inda wannan matashin ya je police station ya sanar da polisawa cewa fa shi yana shiri, yana yunƙurin kashe Benjamin Netanyahu. Kuma ya ce sai ya kama shi. Polisawa suka kama shi, suka sanar, suka kai shi kotu, za a yanke mishi hukunci. Suna nan suna tsare da shi akan cewa shi ya ce sai ya kashe Benjamin Netanyahu. Suna nan suna bincike akan shi dai, kuma Bayahude ne ɗan asalin ƙasar Isra'ila da ya yi yunƙurin zai kashe Benjamin Netanyahu. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, yana nan a sama na. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Sannan kuma a jiya ne kuma shugaba Trump na America ya gana da ƙungiyar Larabawa, Arab Gulf Corporations, da kuma ƙasashen Musulmai, musamman Larabawa, inda ya gana da su akan Gaza, ya kawo hanyoyi guda 12 da za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza wanda aka ɗau shekara 2 ana gwabza yaƙi tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma Isra'ila Occupation Forces da kuma Isra'ila Development Forces. Inda ya ba da hanyoyi yadda za a gama da wannan yaƙi. Na farko ya ce dole ne Hamas su sake hostage, wato Yahudawan nan da suke tsare da su a cikin tunnel, hanyar nan da suke zama a cikin ƙarƙashin ƙasa. Dole ne su miƙa wannan Yahudawan da suke tsare da su. You understand? Sannan kuma za a tsaida wannan yaƙin da ake yi, za a daina yaƙi a birnin Gaza. Sannan kuma su ma Isra'ila dole ne su sake Falasɗinawan da suke tsare da su saboda a zaman lafiya. Idan kuka iya tunawa, ƙasashe kusan 180 ko da 90 sun sa hannu, sun rattaba hannu, kuma sun yi declaring cewa sun yi recognize, sun tabbatar da Palestine a matsayin ƙasa na kansu. A cikin ƙasashe manya-manya akwai ƙasan Australia, New Zealand, akwai kuma ƙasan France, akwai ƙasan Ingila da sauran ƙasashe. Sai dai har yanzu akwai ƙasashen da har yanzu ba su yarda cewa sun yi declaring ɗin ƙasan Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko ba. Irin ƙasa kamar Italy, Germany, Japan sun iya da America sun iya da su rabta su sa hannu kuma su ce sun tabbatar da cewa a ba ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu. Amma duk wannan ba zai kawo hanyar da zai sa a hana Palestinawa su samu ƙasan kansu ba. A bisani shugaban ƙasar Indonesia inda ya ce shi ya kamata a ce ƙasashe su fara tura sojojinsu su je saboda peacekeeping a ƙasan Palestine. Tunda dai an yi declaring an ba wa Palestine a matsayin ƙasan kansu, to kowane ƙasa za ta yi volunteer ta ba da sojojinsa saboda a tsaya bakin border a kare kowane yanki kada ya shiga wani yanki. Inda shi shugaban ƙasar Indonesia ya ce ya ba wa sojojinsa 20,000 saboda su sun fi kowa yawan sojoji a duniya saboda suna da yawa. Ya ce ya ba da sojoji 20,000 su zo su zauna a Palestine, a bakin bodan Palestine. Sannan a bisani Arab Gulf Corporations, wato ƙungiyar Larabawa, musamman Saudi Arabia, ta yi kira da Donald Trump cewa ya tabbatar cewa Isra'ila ba su kori mutanen da suke West Bank, sun yi annexations nasu, wato sun sallame su ko sun kore su, kamar yadda suke shirin yi na ƙwace wannan yankin West Bank saboda ba sa son a bawa ƙasan Palestine ƙasan kansu. Sannan sun kira sun ce da mutanen Jerusalem, Palestinawa da suke Jerusalem ana cin mutuncinsu kuma ana yunƙurin koransu, da kuma wanda suke West Bank. Sun ce a tabbata cewa ba a sallame su a wuraren nan ba. Don haka suka ce su kwata-kwata ba za su yarda da abin da Isra'ila take na ƙoƙarin koran Falastinawa ba, kuma su hana, suna frustration na ƙoƙarin yunƙurin cewa kar a ba wa Palestine a matsayin ƙasan kansu masu cikakken iko. Sai dai kuma ya ci tura saboda duk ƙasashen duniya yanzu sun sa hannu, ana jira dai kawai. Yanzu taimako ma ya ƙaru, taimakon da ake ba wa birnin Gaza. Idan kuka iya tunawa, za ku ga cewa jiya jirage daga Turkey da sauran ƙasashen duniya har daga Spain sun kawo kayayyakin abinci da yawa zuwa birnin Gaza, inda ake tunanin nan ba da jimawa ba ƙasan Palestine insha Allahu za ta koma ƙasa masu cikakken iko wanda ake jin su a duniya. Kamar yadda na gaya muku kuma, su ƙasan Donald Trump ya ba da sanarwa cewa duk wani ƙasan da suke ƙarƙashin ƙungiyar NATO wanda suke Eastern Europe, musamman kamar Poland da sauran ƙasashe, wanda suke da matsala da ƙasan Rasha, cewa in sun ga jirgin Rasha su kaɓo ta, ko a ina ne, ko a sararin samaniya ne, babu wani abun da zai faru. A bisani ƙasan Iran kuma sun ce sun fita daga watchdog na nuclear weapons energy, atomic energy bombs, inda suka ce sun fita daga watchdog, wato masu ƙarƙashin, suna ƙarƙashin nuclear weapons, atomic nuclear weapons, United Nations atomic nuclear weapons, inda suka ce sun fita daga ƙarƙashinta saboda suna ga akwai zalunci da cin mutunci da kuma cin amana a cikin wannan ƙungiyar. Don haka sun ce ba sa tare da wannan ƙungiyar. Musamman idan kuka iya tunawa da International Atomic Bomb Energy, da ƙasan Isra'ila tana cikin, ƙasan Iran tana cikin wannan ƙungiya, amma sai dai tunda aka ci amananta, wannan ƙungiyar ta ba da sirri, bayanan sirri wa ƙasan America, suka sanar, aka kai musu hari a inda cibiyar inganta makamashin nukiliya nasu, inda yake Natanz, Fordo da kuma Esfahan, da kuma su wannan ƙungiyar ne suka ba da sirrin yadda za a kai musu hari. Tun daga ranar ƙasar Iran ta ce ba ta yarda da ta ci gaba da zama a wannan ƙungiyar ba. Idan kuka iya tunawa ma, su ƙasan Iran ɗin sun zauna da International Atomic Bomb Energy ƙarƙashin United Nations, inda suka zauna ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, akan yadda za su kawo cewa su daina ƙera makamin nukiliya, inda ƙasan Iran ɗin through Prime Minister da kuma shugaban ƙasansu Abbas Araghchi da kuma Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasan Iran, suka musanta cewa fa su ba sa ƙera makamashin nukiliya. Sai dai yanzu abin da suke suna kawo samar da cibiyan makamashin wuta na nukiliya ne. Suna ƙoƙarin su ga cewa sun samu wuta na nukiliya, amma ba wai makamin nukiliya ba. Ba ma abin da ya shafe su da makamin nukiliya. So don haka su ba sa ƙera makamin nukiliya, kamar yadda ƙasan Amerika da Isra'ila suke zargin ƙasan Iran cewa suna yunƙurin mallakan makamin nukiliya. Amma kuma despite da ƙasan Isra'ila su suna da makamin nukiliya, amma ba sa son abokanan gabansu su mallaki makamin nukiliya saboda barazana ne gare su. Idan kuka iya tuna, ƙasan Pakistan suna da makamin nukiliya har guda 170, inda ƙasan Isra'ila take tsoron su. To a bisani ƙasan defense headquarter na ƙasan Iran sun sanar cewa fa sun samu bayanan sirri inda Isra'ila take ƙera makamin nukiliya nata da yawan facilities da take da shi. Sun samu bayanan sirri inda suka ce fa sun samu bayanan sirri ne a gun 'yan ƙasan Isra'ila suka ba su bayanan sirri. Yanzu suna da bayanan sirri na duk abin da yake faruwa a ƙasar Isra'ila, musamman a nuclear site ɗinsu inda suke ƙera makamin nukiliya, inda su Iran suka gano cewa fa Isra'ila sun ƙara haɓaka facilities na yawan uranium da suke da shi na saboda sama ƙera makamin, ƙara wani makamin nukiliya da yawa suna so su ƙera shi. To Benjamin Netanyahu dai har yanzu dai bai ce komai ba, saboda ana zaman ko ta kwana ne tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila, ana inda ake tunanin ake zargin Isra'ila cewa akwai yunƙurin da take na kai hari wa ƙasan Iran nan ba da jimawa ba, daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan, inda a jiya ƙasan Iran ta yi atisayen ta yankin Azerbaijan, wato ta Eastern Iran, wato yankin gabar ta Iran. An yi atisayen ɗin soja na makamin da suka gwada makaminsu na makamin wanda bai da matuƙa, wato drone da kuma missiles da kuma jirage. Sun gwada ƙarfin sojansu a Eastern Iran, wato border su da ke Azerbaijan, inda suka gwada. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Azerbaijan wani yanki ne na Iran inda aka ba su 'yancin kai a 1991, amma sai dai ƙasar Azerbaijan ba su da mu'amala mai kyau da ƙasar Iran, inda akwai saɓani tsakanin shugaban ƙasar Azerbaijan da kuma shugaban ƙasar Iran, inda ba sa samun jituwa, amma sun fi jituwa da ƙasar Armenia, ƙasar Armenia wanda suke maƙwabta da ƙasar Iran su ma. Sai dai su ƙasar Azerbaijan ƙasar musulmai ne kuma 'yan Shi'a ne, wanda yawan percentage nasu sun kai 95% musulmai ne kuma na 'yan Shi'a, amma suna tare da ƙasar Isra'ila da America. Abin mamaki.
Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara. Kar ku manta, in dai ka kalli wannan videos, kana so ka ƙara kallon videos ɗin, ka danna subscribing. Za ka ga an sa subscribing a nan, wani baƙin abu. Idan ka danna ba sai ka danna ba, amma baka danna ba, kana so ka ga cikakken bayani abin da ya shafi siyasar duniya.